Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyon. Sai yan uwa, kamar da kuka sani cewa wannan channel ta mai albarka a kullum tana kawo muku bidiyo ne akan abin da ya shafi harkar technology, musamman ma akan samun kuɗi a online. So yan uwa, bidiyon mu na yau sanarwa ce ta musamman ga duk wanda ya yi rajista na OST Mine amma bai saka kuɗinsa ba. So don haka, ba tare da ɓata lokaci ba, kawai ku biyo ni mu je a fara bidiyon. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, dan uwa, kada ka manta, idan baka yi mana subscribe ba, ka daure ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo, kai tsaye YouTube za su sanar da kai. Gode. Hello friends, so yan uwa, kamar yadda muka yi bayani cewa bidiyon mu na yau sanarwa ce ga duk wanda ya rajista na OST Mine amma bai saka kuɗinsa ya fara samun alkhairin da ake samu a ciki ba, dama da wanda bai yi rajista ba, domin ko da ka yi rajista, idan har baka saka jarinka ka fara samun kuɗi a ciki ba, so kaga kai da wanda bai rajista ba, gaskiya zan ce duk ɗaya kuke, tunda dai ba abin da zaka samu a ciki. So yan uwa, kamar yadda kuka sani cewa OST Mine kamfani ne wanda ake samun kuɗaɗe sosai a ciki idan ka saka jarinka. So kamar yadda kuke gani, mun yi bidiyo kwanaki. Gaskiya tunda nake bidiyo ban taɓa yin bidiyo uku huɗu akan platform ɗaya ba sai a wannan platform na OST Mine, kasancewar platform ɗin legit ne, ana samu sosai. Mu kuma duk abin da muka ga ana samun alkhairi a ciki, so muna so mu faɗa wa 'yan uwa su ma su je su amfana. So ɗan uwa, kamar yadda kuka sani, wannan OST Mine kwanaki da na kawo muku bidiyo na ce muku za ka iya siyan na $10, sannan kuma za ka iya siyan na $20 da na 30. Duk dai ga sunan na faɗa muku cewa za ka iya siyan mashin na $10. So kwanaki sun cire wannan na $10 nan, sun ce babu, ya ƙare. So sai kuma kwana 2 da ya wuce nan suka maido da na $12. Kun ga kenan idan suka cire wannan na $10 nan, kenan za ka fara da na $20 ne. So gaskiya kuma idan har suka cire na $10, idan aka fara da na $20, to wannan na $20 ɗin ma shi ma zai iya ƙarewa. Kaga kenan idan na $20 ya ƙare, sai dai da $30 za ka fara, wanda kuma ba ma fatan haka. Kaga idan an ce sai da $30 za ka fara, gaskiya ba kowa ne zai samu daman da zai saka $30 ya fara wannan harkar ba. So kasancewar sun maido da na $12, so shi yasa muka ce bari mu fito mu faɗa wa 'yan uwa, duk wanda yake da hali ya je ya saka dalansa 12 ya fara samun alkhairan da ake samu a ciki. Kaga idan ka sa $12 za ka samu dala ɗaya a kullum, za ka samu dala 1 har zuwa kwana 24. Kaga kenan idan kai kwana 20 ka samu $20. So wannan $20 ɗin za ka iya zuwa ka siya mashin na $20. Kaga kuma kana da dala 4 kenan, tunda kwana 24 ne. So ta haka zaka ci gaba har ka je ka siya mashin na $30. Akwai wayanda lokacin da ake siyan na $10, wayanda suka siya na $10 nan har suka jira kwana 20 ya cika suka samu $20. A yanzu haka sun siya na $20, sun siya na $30. Kaga kenan ana samun alkhairi sosai a cikin wannan platform ɗin. So dan uwa, kada ka yi wasa da wannan damar. Muna faɗa maka cewa idan kana da hali ka je ka saka ka fara samun kuɗaɗe a cikin wannan platform ɗin. So shine abin da na kawo muku a yau. Duk wanda bai rajista ba, insha Allah zan ajiye muku link ɗin a ƙasan description. So sai ka je ka yi rajista. Sannan kuma zan ajiye muku link ɗinmu na group WhatsApp na OST Mine, domin koda kana da wasu tambayoyi, akwai manya-manya da customer service duk suna cikin wannan group ɗin, zaka iya yin tambaya duk abin da baka fahimta a ciki ba. So na gode, na gode sosai, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.